Jam'iyyar ADC na ƙasa Atiku Abubakar, Peter Obi, David Mark, Rabiu Musa Kwankwaso sun halarci zanga-zangar lumana da suka shirya a Abuja. Jagororin na ADC sun shirya wata zanga-zangar lumana da suka kai wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC don nuna rashin amincewar su da yunkuri da ƙudurin da jam'iyyar APC mai mulki yanzu ta ƙasa take yi da alƙalai na yanke hukuncin da ba su gamsu da shi ba a jam'iyyar ta ADC. Jagororin na jam'iyyar ADC sun bayyana cewa hukumomi a Najeriya ya kamata su yi adalci wa jam'iyyar ta ADC da kuma rashin nuna ɓangarancin da hukumar ta zaɓe take ƙoƙarin yi a cikin ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, me kake ji tsoro? Banonin da 'yan zanga-zanga suka dinga ɗagawa kenan a lokacin da suke zanga-zangar lumana a Abuja. CBN ya ƙara bayyanar da wata doka ta sakin layi na 21 da wanda duk ya yi wasa da naira ko ya ganganci ko walakanta kuɗaɗen na Najeriya zai biya haraji ko kuma gidan yari da dama. Hukumar NDLEA ta bayyana cewa za ta fito da wani tsari wanda dole ne sai an duba in mutum baya shan ƙwaya kafin a bashi lasisi. Ƙasar Finland ta bayyana cewa za ta biya ƙaramin albashi wa ma'aikatan Najeriya aƙalla naira miliyan 2.200. Ƙasar ta Finland. Makami mai linzami na sojojin Iran ya saukar da jirgin Amerika mai gudun walƙiya F-15 a cikin sararin samaniyar Iran. Soja mai tuƙa jiragen na ƙasar Amerika F-15 ya fice daga jirgin ne bayan da missile mai gudun walƙiya na ƙasar Iran ya taro jirgin, sannan ya kayar da jirgin a cikin sararin samaniyar Iran. Al'amarin da ya jawo sojojin Amurka suka shigo da wasu jirage domin su ceci rayukan matukan jirgin da suka fice daga jirgi mai kamawa a cikin sararin samaniyar Iran. Al'amarin da ya sa sojojin na Iran sun ƙara tayar da wasu missile suka yi targeting ɗin jiragen da suka shigo domin su ceci rayukan matukan jiragen na Amerika. Civilians da sojojin Iran sun yi ma jiragen na Amerika koma, sannan suka saukar da wasu jirage daga ciki har da helikoptoci. Wasu bidiyoya da wasu yara suka ɗauka a bakin bodar Iran ya bayyana lokacin da jiragen Amerika suke ƙoƙarin shigowa domin su ceci 'yan uwansu da suka sauka a Iran. Al'amarin da ya bayyana cewa civilians a Iran ma suna taimaka ma yaƙin da ƙasar Iran take yi da Amurka da Isra'ila. Sojojin Iran sun bayyana cewa lokacin da sojojin na Amurka suka shigo domin su ɗauka 'yan uwansu, sun haɗu da wutar Iran da ya jawo suka ƙara saukar da wasu jiragen helikoptoci guda biyu da A-10 Warthog, jirgin yaƙi mai gudun walƙiya, tare da kuma jirgi mai ɗaukar sojoji daga ciki har da C4 Airlines. Sojojin Amurka sun bayyana cewa wannan shine karo na farko da wata ƙasa ta yi barazana ga jiragen na Amerika masu gudun walƙiya da ta saukar da su, a wani rahoto da jaridar Reuters ta bayyana.